أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abunda muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin Suratul Fatiha na farin lukudi. Idan kana jin farin lukudi, farin lukudi shine lukudin da idan ka yi shi, insha Allahu za ka yi arziki, kuma arzikin da ka yi ɗin nan za ka amfana da shi. Domin akwai bambanci tsakanin farin lukudi kuma da bakin lukudi. Bakin lukudi shine za ka yi arziki, amma kuɗin ma kai da kanka ma ba za ka iya cin kuɗin ba, ballantane ka ba wani ya ci, sai dai ka yi ta tara. Wancan shine farin lukudi. Amma wanda muke so mu yi bayani a kansa a yau shine wancan shine bakin lukudi wanda ba za ka iya cin kuɗin ba. Amma wanda muke so mu yi bayani a kansa yau shine farin lukudi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala idan ka samu sa'a har ka aikata wannan sirrin, insha Allah za ka yi arziki, za ka yi arziki yadda baka zato, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma arzikinka zai amfane ka har ya amfane da 'ya'yanka, har jikoki, har 'yan uwa sai sun amfana bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincika akan taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓa mu akan namba wayan mu, ko ka tura mana sako akan comment section ko WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Amma abin da muke bincika game da taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi inda za ka samu nasara da wuri, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don ka samu nasara da wuri. Domin akwai wasu mutane sun yi shekara da shekaru suna yin sana'a ɗaya, amma ba abin da suka tara daga wannan sana'an, kuma ba abin da sana'an ya tsanana masu. Zai iya kasance wani yana yin aikin da ba nasa ba ne, ko wani yana yin sana'an da ba nasa ba ne, domin kowa da kowa yana da sana'a irin nashi wanda zai karɓe shi. Haka wannan al'amarin yake. Kuma za mu yi maka bincike duk abin da burjinka, taurarinka ya kumsa, da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da abubuwan da bai kamata ka ringa yi ba don ka samu nasara da wuri. Ai misali yanzu tafiyar shekara 10 yadda mutum yake yi, ka yi tsakanin shekara 1 zuwa 2. Ina fata an gane. Allah ubangi ya samu dace. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓa mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da wata da shekaran da aka haife ka, ko a watan miladiya ko a watan hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, za ka iya yi mana magana don neman ƙarin bayani. Amma in dai baka san ranar haifuwarka ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba. Allah shi kadai ne masani game da al'amura bayinsa, kuma hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samu, wato za a yi maka rubutun Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, daga farko zuwa ƙarshe. Alhamdulillahi rabb, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. A wajen Suratul Fatiha daga farko har ƙarshe kamar yadda muka karanta shine zaka rubuta kafa 1000. Idan baka yi rubutu ba, ka nema almajirai sai su yi maka wannan rubutun. Idan aka kammala wannan rubutun, amma wannan rubutun ana so ka ba wanda suka yi rubutu sosai, wanda za su rubuta maka kowane harfa ya fita, ba wai za a dinga Haɗa harfa ko wajen dogo ba sa dogo ba, a dai yi shi yadda suke so wajen sauri, a yi maka shi mai kyau wanda kowace harfa zai fita, kafa 1000. Idan aka gama yi maka wannan rubutun, sannan sai ka samu farin zakara wanda ya yi shekara, shekararren farin zakara wanda ba shi da wani taɓo ko wani kala a jiki, ya kasance fari zul duk jikinsa, daga kai har ko'ina fari ne. Ina fata an gane, wanda ya yi shekara. Idan aka samu, sannan sai ka kara samu bakin zakara, bakin zakara wanda shi ma baki wul da ba shi da wani taɓo na wani kala a jikinsa. Idan ka samu wannan farin zakara shekararre da bakin zakara shekararren nan, a ranar Alhamis ake so ka yi wannan aikin. Yana da kyau ka yi shi ranar Alhamis. Insha Allah za ka gode wa Allah. Idan aka ce wai ka ɗaure ka yi wannan sirrin, za ka gode wa Allah. Na'am, idan ka samu wannan zakara kuma wannan rubutun ya kammalu, sannan sai ka samu sabon tukunyan kasa. Wannan tukunyan sai a wanke shi, da sa samu ne, kafin a ce ka zuba wani abu a cikin tukunyan nan, ka samu ganyen shuwaka sai ka wanke cikin tukunyan da shi. Sannan idan ka wanke ka ɗaure da ruwa, sannan sai ka zuba wannan rubutun a cikin wannan tukunyan sai ka ajiye. Amma ba ajiye a kasa, kana so ka ɗaura shi a kan wani abu. Sannan sai ka ɗauka wannan zakara, farin zakara wanda ka samo, sai ka yanka wannan zakaran. Idan ka yanka wannan zakaran, sai ka fige. Idan ka fige, ka cire duk waɗannan, ka cire duk gashikansa. Na'am, sannan sai ka cire hanjin. Idan ka cire hanjin, shi ma sai ka ajiye a gefe. Sannan wannan zakaran sai ka raba shi gida 16, da kai ɗaya kenan, kafa ɗaya, kafafi guda biyu ya zama uku kenan, saboda sai ka ƙirga ada kai da kafa. Ina fata an gane, ba so ya wuce yanka 16. Yanka 16 za ka yanka shi. Idan ka gama yanka shi 16, sai ka zuba wannan zakaran, sai ka zuba shi a cikin, wato a cikin rubutun. Sai ka samu, akwai wani barkono ana ce masa tsidugu, za a gan shi ya mitsi-mitsi haka, in baka san shi ba ka gan hoton shi. Idan sai shi ma sai ka ƙirga ƙwaya 16 waɗanda suka cika, ba wanda ko wani ya guzure ko ya kasance rabi ba, cikakke barkono ana so ka samu guda 16. Sai ka nika guda 16 a kan dutsen nika. Idan ka nike shi a kan dutsen nika, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun da ka zuba zakara din a ciki. Idan ka zuba, sai ka sa gishiri kaɗan, sa manja ko kaɗan ne, shikenan, iya abin da zaka sa kenan. Kar ka ce zaka haɗa da wani abu. Sai ka je ka daura shi akan wuta, sai ka dafa shi ya dafu sosai. Idan ya dafu sosai, a wannan ranar Alhamis ne ake so ka aiwatar da wannan aikin. Idan ya dafu sosai, ya dafu, sai ka sauke a kan wani guri, kar ka sauke a kasa. Idan ya dan huce, sai ka je ka yi alwala, sai ka sa wannan zakaran a gaba, sai ka yi addu'a, ka yi addu'a duk yadda kake so, kake bukatan arziki, ka roka a wajen Allah. Sannan sai ka fara cin wannan zakaran. In dai ba za ka iya ci ba, dole ba ne ka ci shi a zama ɗaya ba. Za ka iya ci, idan ka ci, in ka gaji ka tashi, idan ka dawo ka zo ka kara ci ragowa. Ina fatan an gane. Amma idan kana ci, in kana cikin ci, misali yanzu ka dan ci kaɗan, ka dan ajiye, ba so ka kara je ka ci wani abinci ko wani abu. Misali yanzu idan ka gama da safe ka ci kaɗan ka ajiye, anjima kaɗan ka zo ka kara ci kaɗan, ko ba ka kara cinye, anjima kaɗan ka zo ka kara ci har ka gama cinye. Idan ka gama cinye wannan romon, sai ka shanye. Idan ka shanye romon, shikenan, wato a wannan ranar Alhamis kenan. Amma wajen ci ana so ka dinga ware kasusuwa, kar ka fasa kashi ko ɗaya. Iya naman kawai ake so ka ci, kar ka ce za ka fasa kashi. Duk kasusuwa ɗin sai ka dinga ware su daban, da hanjin da muka faɗa ɗin nan shi ma ka ware su. Idan ka gama ci, ka ware kasusuwa ɗin, sai ka je ka ɗau bakin zakaran nan. Idan ka ɗauka, Shi ma sai ka yanka shi. Idan ka yanka, sai ka gyara shi, ka fige, ka gyara, sai ka dafa shi. Amma shi za ka raba wa ƙananan yara ne, ba ruwanka da kashi wancan. Wannan ƙananan yara waɗanda ba su yi balaga ba, kar ka ce za ka ba waɗanda suka yi balaga, waɗanda ba su yi balaga ba, ƙananan yara. Idan ka gama raba masu, sannan wannan kasusuwan da ka tara da hanjin, sai ka je ka shanye. Idan ka shanye ya bushe, sannan sai ka zo ka daka, ka dake shi ya daku sosai. Dakan turare za ka yi masu. Idan ka yi masa dakan turare, bayan ya bushe kenan, ina fata an gane, sannan sai ka samu turaren da aka ce masa sanda, turare sanda na ruwa, sai ka zuba shi a cikin wannan kashin da ka dake. Idan ka zuba, sai ka cakuɗa, shikenan turaren ya haɗu. Da daddare za ka fara wannan. Bayan ka gama turaren, sai ka fara wuridin Suratul Fatiha. Da daddare za ka ringa yi ko bayan sallar isha. Ana so ka yi shi da kafin sallar asuba. Idan bayan ka yi nafila raka biyu, miftahul amal, wato istighfari kafa 100, salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sannan sai ka fara wuridin Suratul Fatiha, za ka yi kafa 1000. Amma wannan turaren, idan kan in dai zaka fara saka do wannan turaren ka zuba shi, hayakin yana tashi, hayakin yana tashi, sannan sai ka fara wuridi Suratul Fatiha kafa 1000. In ka gama, yana da kyau ma bayan kowace 100 ka dinga roka bukatarka na arziki, yadda kake so ka yi arziki a duniya, ka dinga roka. Idan ka gama, shikenan, haka za ka ringa yi har kwana 11. Insha Allah, idan Allah ya baka sa'a, Allah ya baka iko ka aiwatar da wannan farin lukuɗin, insha Allah za ka yi arziki a duniya da yadda baka tsammani ba. Za ka yi arziki sosai inda za a kira ka sunan wani mai kuɗi ne, mai arziki ne, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirri mujarrabun ne sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section dan neman ƙarin bayani. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya ba mu arziki masu albarka masu yawa, kuma wanda arziki masu yawa masu albarka wanda za mu amfana, ya'yan mu za su amfana, har yan uwanmu, har yan uwa da abokanai arziki duk su amfana, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.